Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kalaman shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje na karɓar mulki a wasu jihohin kudu maso yamma na ci gaba da tayar da kura. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada aniyarta na yi duk mai yiwuwa domin rage matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin ƙananan yara a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin Kano ta jaddada aniyarta na yin duk mai yiwuwa domin rage matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin ƙananan yara a Kano. Wannan yunkurin ya fito ne daga bakin kwamishinan kula da harkokin kasafin kuɗi na Kano, Musa Suleiman Shanono, lokacin wata tattaunawa da masu ruwa da tsaki daga kungiyoyi daban-daban da kuma masu ruwa da tsaki wanda ƙungiyar nan mai rajin kare tabbatar da ingancin abinci mai gina jiki na Najeriya ta shirya. Kwamishinan ya ce hatta a kasafin kuɗin shekarar 2024 da ake ban kwana da ita da kuma kasafin kuɗin shekara mai zuwa, gwamnatin Kano ta ware makudan kuɗi don kula da lafiyar ƙananan yara da abinci mai gina jiki da kuma mata masu juna biyu. A nata jawabin, babbar jami'in ƙungiyar Hajiya Zainab Ali ta ja hankalin mahukunta da su daina wasa da makomar yara a ɓangaren abinci mai gina jiki. Bayan samun nasara a zaɓen Ondo, shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce za su kwato jihohin Osun da Oyo daga hannun jam'iyyar PDP. Magana da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ya fusata jam'iyyar PDP, inda ta yi martani na musamman a ranar Alhamis. Jaridan Punch ta wallafa cewa sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a kudu maso yamma, Sanya Aton Farati, ne ya yi martani ga Ganduje. Jam'iyyar PDP a kudu maso yammacin Najeriya ta ce maganar Ganduje ta kwacin jihohin Osun da Oyo za su tayar da hankali. Sakataren yaɗa labaran na PDP, Sanya Ato Farati, ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi Ganduje saboda kaucewa janyowa fitina. Sanyo Ato Farati ya yi magana ne bayan PDP ta kammala taron kwana 3 a birnin Ibadan a jihar Oyo. Muna kira ga Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi Abdullahi Ganduje kan ƙoƙarin yin maguɗin zaɓe a Oyo da Osun. Kuma muna jaddada cewa Ganduje ba shi da hurumin yin magana akan adalci ko dimokuraɗiyya, in ji Sanya Ato Farati. Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai kan yadda hukumar INEC ta gudanar da zaɓe a jihar Ondo, inda ta ce ba adalci a lamarin. Haka zalika, PDP ta buƙaci inspektan 'yan sanda ya yi bincike kan zargin wasu jami'ai da aka yi da rashin adalci yayin zaɓen. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.